Barkanmu da sake saduwa da ku a fagen labarai. A yau muna 9 ga watan Jumada Al'awwal, hijira na da shekara 1446, wacce ta daidai da 11 ga watan Nuwamba, miliyadiya na da 2024. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraron mu, ga labarun naku ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa ni Usaini Agali. Ga labarun. Na farko, mu sanar da ku cewa Prime Minister, ministan tattalin arziki da kuɗi, Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu wasu ganarki guda biyu wanda ya yi maraicen Asabar 9 ga watan Nuwamban 2024 a nan fada ta ma'aikatar Prime Minister. Gana ta farko ya gana ne da tawagar nan ta asusun nan na duniya wacce kira FMI, wanda suka ƙarshen aikin ziyarar aikin su da suka a nan wannan ƙasar tamu ta Nijar, inda suka masa bayanin zaman taron da suka yi musamman domin tattauna dangance da irin abubuwan da suka jibanci sha'anin basuka da kuma tsari wanda za su iya kawo goyon bayan su ga ci gaban wannan ƙasar tamu ta Nijar, ci gaba kuma mai ɗaurewa. Sannan kuma ganawa ta biyu shugaban gwamnati ya yi ta ne da wakilan Babban Bankin Nahiyar Afirka domin ci gaban da kira BAD, inda suka zo ziyarar aiki a wannan ƙasar tamu ta Nijar. Dangance da isuwa ita wannan tawaga a cikin tsarin tattaunawa da kuma dubarun ayyuka na tsarin ci gaban ƙasa da kuma irin tsarin da suka yi na wannan proje wanda bankin zai zuba ma kuɗaɗe domin gudanar da ayyukansa, wanda zai laƙume kuɗaɗe da dama kusan miliyar 10 na dalar sefa wanda za a gudanar da ayyuka a wannan ƙasar tamu ta Nijar. Kana daga bisani ministan da ke kula da sha'anin ba da horon ilimi, Dr. Elizabeth Sherif, tare da rakiyar makarrabanta sun kai ziyara ta gani da ido a makarantar nan ta ƙananan yara da ke unguwar Tallage ta uku, wacce kira Tallage Turwa, da ke nan babban birni na Yamai. Minista tare da tawagata tare da su aka aza tuta ta ƙasa. Kana ta je domin ta ga wada malaman suke gudanar da ayyukansu da kuma irin abubuwan da suke koyar ma yara. Ita dai wannan makaranta an kera ta ne 1 ga watan Oktoba 1989. Yanzu haka tana da ɗalibai kusan 671, wanda a cikin suna da malamai guda 24. Dr. Elizabeth Sherif ta isar da saƙon jawabi ga waɗannan malaman makaranta da matasa, kana da gibsan ta isar da godiyarta zuwa kansu malamai a game da irin ayyukan da suke na ba da horo ga waɗannan matasan. Ba sanar da ku cewa an kaddamar da wani zaman taron abin da ya jibanci sha'anin ƙara ma juna sani wanda an yi shi na ƙarƙashin jagorancin magatakara na huskar ofishin ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da masana'antu. Abokiyar aikinmu Majinta Dan Malam ta halarci wannan zaman taron, ta kuma nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taron dangance da amfani da kayayyakin da ake sarrafa na wannan ƙasar tamu ta Nijar.
Aikinmu shine mu kula da duk abin da ya shahi kundi na aiki da kayan da ake sarrafawa, na farin kenan. Na biyu, cikin ayyukanmu akwai kula da duk abin da kayan awo, mu tabbatar da ingancin kayan awo. Na uku kuma muna kula da abin da ya shahi tambari na ƙasa na quality kenan, duk kayayyakin da ya kamata a yi amfani da su cikin ƙasa, akwai tambari na ƙasa da an ka jingina gare mu da muke ba mutane su yi amfani da shi don a tabbatar da a shaida da quality kayayyakin. Ayyukanmu kenan. Yau kuma mun zo nan Sinad bisa kan consommer local kenan. Consommer local menene? Duk kowace shekara yan ƙasashen UEMOA sun jingana watan Oktoba kamar watan na unhwani da kayayyakin an sarrafa cikin ƙasa. To cikin kayayyakin da an sarrafa cikin ƙasa, ya kamata dole duk service kin da ke ƙarƙashin minister kin commerce su zanki waye ma masu sarrafa kaya kanunsu bisa kan unhwani da aiki da kundi, kuma unhwani da tambari da ƙasa. Wanga na fari ne kenan. Bayan wayewa kai kuma akwai horo da ya kamata a yi musu. Yau dai abin da ya kamu bisa kan wannan horo ne. Horo na fari ne za a yi musu, za a yi musu horo bisa kan abin da ya shahi tsarin ƙungiya ko tsarin kamfani. Bayan wannan ana zakkuwa a waye musu kanunsu bisa kan unhwanin ka tsare duk tambari ko wace lamba da ya kamata da ake gani bisa kan kayayyakin da kake kai bisa kan kasuwa. Na biyu kenan. Na uku kuma akwai horo da za a yi musu bisa abin da kundi shine ake ce ma norm, bisa kundi na quality da za a yi unhwani da su bisa kan tsarin aiki kuma bisa kan sarrafa kayayyaki. Bayan wannan kuma sai a kare muhawarar bisa kan tambari na ƙasa na qualité, a gwada musu wacce wani mataki ne ya kamata a ɗauka don a samu wannan tambari na ƙasa a yi unhwani da shi, kuma wani unhwani ake samu cikin ƙasashen mu kuma cikin ƙasashen waje. Bisa kan wannan ne za a waye musu kai su samu unhwanin wannan, kuma dan gobe insha Allah in wasu kayayyaki suka zo cikin ƙasashen mu, su masu unhwani da tambarin nan su samu unhwani bisa kan duk kayayyakin da ake sarrafa ana saida bisa kan kasuwoyin mu na UEMOA kuma da abin da ya ƙetara ƙasashen UEMOA.
Rahoton abokiyar aikinmu ta fannin Faransanci Majinta Dan Malam, an gaishe da ke Majinta Dan Malam da wannan rahoton. Sai kuma labarun namu ya kai mu jihar Tilaberi, musamman a yankin Kurfai, domin sanar da ku cewa an kaddamar da wata yarjejeniya ta rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya Da kwanciyar hankali a cikin wannan yanki na Kwantonkin Kurfai da ke cikin jihar Tillabéri. Wannan wani tsari ne da gwamnati na ganin cewa ta haɗa kan 'yan ƙasa sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, musamman mazauna wannan yanki na jihar ta Tillabéri. An ƙaddamar da wannan bikin ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar nan ta ƙasa wadda ke fafutukar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Général de Brigade Ahmadu Dili, wanda shine jagoranci wannan zaman taron. Kana samu halarcin gwamnan jihar Tillabéri, Laftana Kanal Maina Bukar, da kuma wakilin ministan ƙasa, ministan ke kula da sha'anin cikin gida, da gaggan baki da gayyata. Ranar Juma'a 8 zuwa Asabar 9 ga watan Nuwamban 2024. Wannan rana rana ce wacce al'umma na wannan yanki na Kurfai za su riƙewa, rana ce wadda ba su iya manta ta, wacce sun tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali shine yake iya kawo dukkan wani cigaba na ƙasa. Shugaban hukuma ta ƙasa wacce ke fafutukar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya isar da jinjina da yabo zuwa ga gwamnan jihar Tillabéri wanda ya ruwa da tsaki domin ganin cewa an cimma wannan guri. Haka zalika ya kuma isar da gaisuwarsa zuwa ga malamai magada annabawa wanda suka yi ta wa'azi da jan hankali da kuma sanar da al'umma muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, karantarwa ce ta addinin Musulunci. Haka zalika shugaban hukuma ta ƙasa ciki kula da sha'anin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Général de Brigade Ahmadu Dili, ya ƙara jan hankalinsu da cewa su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin zaman lafiya shine ake buƙata ga wannan ƙasar, ya zamanto zaman lafiya ne mai ɗaurewa. Labarin namu zai dawo da mu a nan babban birni ne mai sanar da ku cewa a ranar Asabar ne da ta gabata a komin ɗaira ta ɗaya ta nan babban birni ne, musamman unguwar Kwaratagi, an ka kaddamar da bikin rantsar da ko kuma naɗa sabon mai unguwa na ita wannan unguwa ta Kwaratagi. Matashi wanda ya gaji wannan kujera shine Hassan Ahmadu Ali, wanda ya gaji ma'aifinsa, ya kuma samu wannan kujerar, wanda kuma ya samu goyon bayan ɗaukacin al'umma mazauna unguwar ta Kwaratagi. Ɗaya daga cikin yayun nasa, musamman Aisa Ahmadu, wacce aka yi sani da Alti Biramu, ta yi tsokaci akan wannan naɗin da aka masa da kuma isar da godiyarta zuwa ga hukumomi na wannan ƙasar. Fassarar daga bakin abokiyar aikinmu Aishatu Inuwa.
Ay maa ka ti Alti Biramu, amma Aisa Amadu no ay maa. Wallahi, iri goro Gaway. Iri fun Gaway boŋ iri ka neewo Dayzey boŋ, dispensaire do. Iri fun noodin iri ka nango kaŋ i ne stade Tewo.
Sunana Altine Biramu, amma asalin sunana Aisa Amadu. Mun fara zama ne a Gawai, daga can kuma sai muka dawo Daizaibo wurin gidan likita. Daga can sai muka dawo wurin da aka yi stade. Daga can sai aka kai mu unguwar da ake ce ma Kwaratagi. Tun lokacin shugaban ƙasa Kunce. Sunan mai garin Kwaratagi na farko shine Amadu Ayyu, wanda ake ce ma Biramu. Bayan shi sai Dauda Biramu. Da ya rasu sai aka naɗa ƙanin shi wanda ake ce ma Hassan Amadu Ali Biramu. Allah ya ƙara ma shugaban ƙasa Cani albarka, wanda shi ne ya zamo sanadiyyar kwanciyar hankali da har aka samu naɗin ga. Muna miƙa gaisuwa ga dukkan jami'an tsaro da kuma roƙon Allah Ubangiji ya kama ma mai garin ga kamar yadda Dauda Biramu ya yi mulkin shi har ya ida, shi ma wanga ya yi kwaikwayonsu da sauraron talakawan shi. Mulkin matashi sai da manya a kusa da za su rinƙa saka shi a hanya, sannan shi ma ya rinƙa sauraron magabatan shi da kuma talakawa. Muna roƙon Allah ya kama ma shugaban ƙasa Cani da jami'an tsaro da suka zamo silar cikakken 'incin kanmu, da kuma kuma 'yan gidan rediyo da kuka zo tambayar mu.
Irkoy day ma albarka daŋ i ga. Irkoy ma albarka daŋ soojey ga, a ma albarka daŋ araŋ mo ga, kaŋ ka g'iri hã, araŋ kaŋ ti radio borey. Irkoy day ma suuru araŋ se hala jirbiyaŋ.
Amin summa amin. Kun saurari Aisa Amadu, wacce aka yi sani da Alti Biramu, ɗaya daga cikin yayu na sabon mai gari na unguwar Kwaratagi, Hassan Amadu Ali. Muna fatan Ubangiji Allah ya baka ikon ɗaukar wannan yaunin. Masu sauraron Muryar Sahel, da wannan muka ƙarshen labarun namu na wannan marice ne. A madadin ɗaukacin abokan aiki da suka dafa min, ni Usaina ga da shi labaru na karanto nake fatan Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai ya sake sada mu da alkhairinsa. Assalamu alaikum.